Allah ya daka da kazar wala sai ka fige dajin alaka mun shiga samsam ba ranar fita. In Allah ya daka da kazar wala sai ka fige dajin alaka mun shiga samsam ba ranar fita. In Allah ya daka da kazar wala sai ka fige dajin alaka mun shiga samsam ba ranar fita.
Assalamu yan kallo da sauraron mu, kamar yadda kuka wasannin mu suka gabata akan tallan kamfanin mu, wato na kamfanin mu mai suna BB Solar. Kamar dai yadda kuka sani, yanzu muna ba da shi bashi ga wanda yake bukatan ya amsa bashi ko kuma dai ya siya da kuɗin sa, to lallai kan muna bayarwa. Idan har kana bukatan a haɗa maka shi tashi ɗaya, to zaka bayar sai mu baka. Amma idan har bashi ne za mu bayar, zaka ba da ₦8,000, kana sai ka rinka biyan ₦2,800 a duk wata. Kaga kenan a wata 11 ka gama biya. Idan kuma kuɗi hannu ne zaka siya, zaka ba mu ₦30,000. Amma kafin nan bari fara nuna muku samfuri. Kun gan shi nan, gashi mai ɗaya, sannan kuma akwai glove nashi. Kamar yadda dai kuke ganin waɗannan duk solan ne ya kunsa waɗannan abubuwa da dama. Akwai kuma cazojin waya guda biyar, akwai caza na Nokia, akwai kuma na MP tare da Universal, kuma tare da kwambata nashi yake zuwa. Kamar yadda dai kuke gani, wannan shine kwambata. Sannan kuma muna da garanti. Kamar yadda kuke gani, ga farantin solan, idan har kuna buƙata shi ma gashi za a sa muku shi. Sannan kuma daga bisani za mu koma mu haɗa maka komai da komai, za ka dinga biyan shi kaɗan kaɗan. Kuma dai muna da garanti na zuwa shekara 2. Kamar mutumin da yana so mu gyara mai security light nashi da ya lalace, muna gyaran shi, ko da ya kasance na sama ne ko kuma na ƙasa, ko kuma idan solan ka ya lalace, za mu je har gida mu gyara. A don haka jama'a masu kallo na da kuma masu sauraro na, ni ne Bashir. Na kasance ina garin Igabi a wata anguwa wacce ake kira da Ƙofa. Don haka ga mai buƙatar mu zai iya tuntuɓa na ta wannan namba kamar haka. Kamar dai idan mutum yana buƙatar a haɗa mai sola na TV ko kuma dai na fanka ko kuma dai wani abu dai makamancin shi, don haka zai iya neman mu ta wannan adireshi namu. Ofishin mu yana nan a nan Ƙofan Zaria Igabi. Kana kuma idan kana buƙatar namban waya namu shine 08084934991. Mun gode, mun gode.
Hai, hai. Hai. Wannan za kuma za mu kare a rayuwa a dajin nan. Yau mu haɗu da wannan, gobe mu tarwatse, jibi mu haɗu da wannan, gata mu tarwatse, ya za mu yi da rayuwar wannan daji? Allah ka sa mu dace.
Bawan Allah, me kake nema mu taimaka maka da shi?
Wani Allah da!
Ina kuke ne? Kuna ina? Ina buƙatar ku bayyana yanzu yanzu.
Ya oga, gana na bayyana. Madalla da bayyanarka. Ke kuma ina kike?
Na bayyana.
Madalla da bayyanar ku gaba ɗayan ku. Kun san menene dalilin kiran ku da na yi? A'a mai gida, sai ka faɗa. Kiran ku na yi domin ku gabatar min da wani aiki mai girma. Dajin nan namu ya cika da baƙaƙen azzalumai. Ina fatan kun sani. Haƙiƙa oga, mun san wainan da ake toyawa a cikin wannan jejin.
Faɗa naka cikawa namu, oga.
To na ji daɗin haka. Ina so ku bazama, ku dubo mana duk inda ake zalunci ku hana.
Mun gode ya shugaba.
Ha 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 ha.
Kuɗi a kashe ka ta hanya mai kyau. Na san uwarka na ɗan Hassan, na san ubanka na ɗan Hassan, uwarka ta jani na ɗan Hassan. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau, wato duk wanda ya samu kuɗi ya kashe ta hanya mai kyau. In ka ƙi kashewa, wani zai kashe ma. Na ɗan Hassan, na san ubanka na ɗan Hassan.
Ka taimaka min, ka taimaka min. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka taimaka min, ka taimake ni. Zai kashe ni.
Waye ne?
Zai kashe ni.
Me faru?
Zai kashe ni. Ka taimaka min, ka taimaka min.
Tashi mu zauna, zauna tukun ka faɗi mu. Zauna. Ban Allah, me ya faru? A cikin wannan daji ka taho kai kaɗai kana gudu haka.
Wallahi baka ci ba, ba Allah.
Ina jin.
Muna cikin tafiya ne mu uku, da ni da ƴan uwana. Shikenan ɗaya sai fatalwa ta shige shi, ni ɗayan ma ban san inda yake ba yanzu, ni ma da ƙyan na samu na kwata kaina. Dan Allah ka taimaka mu. Dan Allah ka taimaka mu.
Zaune, kwantar da Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tashi, tashi zaune. Kwantar da hankalinka. Bari wannan doyan nawa ta gasu. Idan muka ci, za mu tafi. Ka kwantar da hankalinka.
Kwaɗayin abin duniya ya sa mu kai kamar halaka.
Na ce ka gama gudun naka, yau za ta faru ta ƙare. Yau ko ni ko kai a cikin dajin nan.
Kai! Waye kai? Ƙarya kake dan uban babanka. Kai! Yau za mu kara tsakanin Goje da aljani. Za a fafata yau ko ni ko kai.
A haka ake son namiji, yau za mu fafata tsakanin ni ko kai.
Mun shiga samsam ba ranar fita. Wa zai kawo taimako da gudunmuwa yau a gare mu?
Waye kai da zaka ja da aljani zulum?
Ka tashi, ka tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka tashi, ka tashi.
Sai ka
Yeah! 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 Yeah!
Ranar fita. In Allah ya daka da kazar wala sai ka fiye dajin alƙamu mun shiga samsam ba ranar fita.
Lallai yau za ku gane kuranku, babu mai komawa cikin ku, kuma sai kun ɗanɗane kuɗar ku.
Kina wannan abokin naka da faɗi da shi kwana biyun nan, ni ban taɓa zama da kai ba.
Ni ma wallahi bai ta zama da kai ba. Kawai dai ni ma ina dan fito ne haka.
Za mu kashe ku da daga.
In Allah ya daka da Sai ka fiye.
A ai mun kusan karkawa. Ai yara a nan haka, yara a nan baya.
Mun shiga samsam ba ranar fita.
Wallahi shi ne ma tsaye da shi a nan wajen, shi yasa aka ga bai wannan ba.
Ba za mu koma ba, ba za mu koma ba.
Wani mutumin nan
Ku ta nima.
Ka san inda yake kuwa?
A wallahi lokacin shi ma dai nashi ta kawo shi har taho da gudu in lokacin da maraba da kai.
Ko kuwa da tsakiya.
To ko ana gudu sai mu haɗa shi. To shine sai nake tambayar shi me yake faruwa, sai yake ban labarin cewa abin ta kawo ni. To kuma gan tafiya ɗaya ne, shine mu taho tare, kuma sai Allah na dan fito yana ganka kuma haɗu.
Shi wannan daga ba zai je ya dawo, har yanzu bai dawo ba, kowace duniya ne shiga oho. To. Gaskiya dai in ba zai samu dawowa ba dai in ƙoƙarin ne yiwuwa.
Wayan sunan wannan yaran da kwaɗe da shi ne?
Eh, ya ce musu na dan mama. Yawwa. Ka ma gan shi.
A gashi anan ku. Assalamu alaikum.
Assalamu
alaikum salam. Ai na ɗauka ba za ka dawo ba. Na ji shiru shiru ka daɗe baka dawo ba, har na fara yanke shawaran cewa kila zan tafi.
Haba. Ai ka san zan dawo. Tun na ce maka zan dawo, ka san ba zan tafi a ce ban dawo ba, kuma in ce maka zan dawo.
To ya na kuma ka zo ku biyu?
To ai shine wanda ke baka labari.
Oh, wannan shi ne ɗan miki nake labari a kan shi.
Wallahi shi ne ka gan shi.
Ba komai. Yanzu ka ga mun zama uku kenan.
Ƙwarai da gaske.
Za mu tare da mu da shi mu haɗu mu tafi nan tare. Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin.
Kai, oh Allah na. Tafiya yankin azaba. Wai yanzu zaka zama kasance a cikin wannan dajin haka? Allah ya sa mu dace.
Amin amin. Kai. Wallahi wani yanayi na ji yana shiga na wallahi.
Inna lillahi. Inna lillahi. Subhanallah.
Subhanallah.
Subhanallah. Lafiya?
Lafiya.
Subhanallah. Subhanallah. Kai lafiya? Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Bismillah.
Kai. Ka san yadda za a yi yanzu? Ka san za a yi. Aka shi za ka yanzu ka kama mun shi. Domin ɗauke shi. Mu kai shi dan wannan abun ana shi na kamar na shafan aljanu.
To. Kuma da kayan aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gama gudun ne? To lalle yau zaka karɓi makomanka.
Bawan Allah, ba wani abu ne ba, kawai kashe ka ne za mu yi a salamance.
Kwarai kuwa, kin yi gaskiya, kashe shi ne za mu yi a salamance.
Dan Allah da Annabi, Allah dan Annabi ku ya haƙuri, dan Allah dan Annabi ku ya haƙuri.
Yawwa ƙawali.
Sai ni Boka Shambur, shugaban bokaye na duniya.
Gaskiya a rayuwar nan mun sha wahala. Yanzu ko a ina ne za mu samu bokan nan yanzu ya mana maganin damuwar mu? Ba matsala, ba za mu zagaya. An ba mu labarin bokan nan yana sanan nan. Boka shi a cikin lungu yake zama. Salamu alaikum.
Wa alaikum Boka Shambur. Kai, ba mana sallama anan. Ku fita ku to min ta baya. Ku dakata. Ku samu guri ku zauna.
Ya kai boka, gurin ka mu zo. Yau kimanin sati ɗaya kenan muna yawon neman inda kake. Duk inda mu je sai mu cimma baka nan, sai da mu zo nan sannan mu tarar da kai.
Ha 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 ha. Sai ni Boka Shambur, mai gida kala kala.
Ya kai boka, abin da ke tafe da mu shine.
Dakata daga nan, ba a ƙara gema Boka Shambur magana. Na san me ke tafe da kai.
To boka, idan ka san me ke tafi da mu, muna so kai mana maganin matsalar mu.
Ƙware kuwa ɗan uwa Jauro, saboda abubuwan da muka zo da su suna da yawa.
To boka, muna sauraren ka.
Zan faɗa muku wani sirri dangane da aljani Rabdaga. Aljani Rabdaga ya kasance mugun hatsabiban aljani ne, amma da hatsabibancinsa baya tare da zuciyarsa.
Baya tare da zuciyarsa, wai kamar ya kenan?
Boka, ban gwane ba, kai mana magana gwari-gwari ne za mu fahimta.
Yara kenan, har yanzu ba ku san wane ne aljani Rabdaga ba. Amma aljani Rabdaga ya kasance mugu ne mai matuƙar wayo. Amma in kuna so ku ci galaba akan aljani Rabdaga, sai kun fara nemo yadda zuciyarsa take, kun tarwatsa ta. Kana ku ci nasara akan aljani Rabdaga.
To ya boka, mun ji wannan bayanin naka. Shin zuciyar nasa ina za mu nemo ta?
Tsakanin dajin nan da kogon da aljani Rabdaga ya ɓoye zuciyarsa. Idan akan doki za a je, tafiya ne na kimanin wata 3. Idan a ƙafa ne, tafiya ne na kimanin shekara guda.
To boka, babu yadda za a rage mana tafiyan ne?
Yanda za a yi kenan, ku sari tafiyar na a ƙafa. Ku tashi ku bani guri.
Ku ya wuri aljana shola ya nisa har da Rabdaga.
Ha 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 ha. Sai ni Boka Shambur. Ha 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 ha.
Kai, dakata baƙin dodo.
Ki aljana Hashmai, idan ina so na aiwatar da abu da mai kirkiya na ta yau ki saba.
Dalilin da nake dakatar da kai, kai ne baka aikata abin ƙwarai.
Kar ki ga iyayen maɗaya ba shi ne zai hana in cutar da ke ba.
Ƙarya kake zulum, na riga da na riga ka na ce Allah. Tashi.
Kai, ka yi haƙuri, gashi na yi jinkirin zuwa ya kashe muka abokin tafiya. Au, au, ba ma wannan ba, ina abokin tafiyan ku?
Tun lokacin da aljani Zulum ya shiga jikin Ahmed, da muka warwatse ba mu ƙara haɗuwa ba.
Yanzu ga ɗayan ɗan uwan nan naku na dawo muku da shi. Yanzu ina duwatsun ikon da na baku?
Wallahi mun yar garin gudun nan.
Haba, ni dai na san haka kawai aljani Zulum ba zai biyo ku ba. Yanzu tun da abin hakan ne ya kasance, kai ga shi ka ɗauka ɗaya. Yanzu zan je nemo muku abokin ku wanda ya ɓata, abokin tafiyan ku. Yanzu kai da wancan ka ba su ɗaiɗai.
Sannan Ahmed. Sannan Ahmed.
Me ya faru ne? Me ya faru? Ah, kai kuma yaushe ka dawo?
Yanzu ka bari ka fara samun natsuwa sai maka bayanin abin da ya faru.
Shi ke wani me ya faru ne?
Kawai yanzu ka kwantar da hankalinka, za mu yi maka bayanin abin da ya faru daga baya.
Kai, kai, ku zo nan.
Hai.
Kawai yan samari, ne faru ne haka da ku ɗauko wannan?
Wallahi muna zaune ne da shi muga ya fara wani matsatsari kamar wanda aljanu sun kama shi.
Shi kenan, bari duba shin ga me ke damun shi. Turka shi. Lamarin ya munar, za a san yadda za a duba shi. Za ku tafi ku bar min shi a nan gurin. Domin akwai aikin da zan yi mishi. Idan na kammala zan neme ku. Ku tashi ku tafi.
Ta yaya za a yi mutum muka shi a nan gurin bayan ba mu san ka ba? Amma sa tashi mu tafi.
Ba shi ke malam Nura.
Ya shugaba Rabdaga, ga mu nan muna jiran ka.
Ha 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 ha. Ya abun bauta ya albarkace ku, ya koyin yayayena. Tabbas na ga ayyukan da kuka aikata, aikin da na sa kun aikata mun shi daidai. Kuma akwai sakamako mai girma wanda zan ba ku shi. Na samu labarin akwai waɗanda suke ba ku tsaiko dangane da aikinku. Gimbiya Hashle ita ce wacce ta kasance take ba ku matsala akan aikin da nake sa ku. Kar ku damu, zan je in kankara mata wani. Idan kuma har bata ji ba, idan har bata ji ba, to ni ɗin nan zan yi maganinta. Abin da za a yi yanzu, za mu tashi ne ga baki ɗayanmu. Za mu tafi yanzu nan zuwa gare ta. Yau komai za a yi ta ne ta ƙare. Yau ne ko mu ko da tawagar su nema. Abin da za a yi, ku tafi yanzu nan, ku je.
Assalamu alaikum yan kallo da sauraron mu. Kamar yadda kuka wasannin mu suka gabata akan tallan kamfanin mu, wato na kamfanin mu mai suna BB Solar. Kamar dai yadda kuka sani, yanzu muna ba da shi bashi ga wanda yake bukatan ya amsa bashi ko kuma dai ya siya da kuɗin sa, to lallai kan muna bayarwa. Idan har kana bukatan a haɗa maka shi tashi ɗaya, to zaka bayar sai mu baka. Amma idan har bashi ne za mu bayar, zaka ba da ₦8,000, kana sai ka rinka biyan ₦2,800 a duk wata. Kaga kenan a wata 11 ka gama biya. Idan kuma kuɗi hannu ne zaka siya, zaka ba mu ₦30,000. Amma kafin nan bari fara nuna muku samfuri. Kun gan shi nan, gashi mai ɗaya, sannan kuma akwai glove nashi. Kamar yadda dai kuke ganin waɗannan duk solan ne ya kunsa waɗannan abubuwa da dama. Akwai kuma cazozin waya guda biyar, akwai caza na Nokia, akwai kuma na MP tare da Universal, kuma tare da kwambata nashi yake zuwa. Kamar yadda dai kuke gani, wannan shine kwambata. Sannan kuma muna da garanti. Kamar yadda kuke gani, ga farantin solan. Idan har kuna buƙata, shi ma gashi za a sa muku shi. Sannan kuma daga bisani za mu koma mu haɗa maka komai da komai, za ka dinga biyan shi kaɗan kaɗan. Kuma dai muna da garanti na zuwa shekara 2. Kamar mutumin da yana so mu gyara mai security light nashi da ya lalace, muna gyaran shi, ko da ya kasance na sama ne ko kuma na ƙasa, ko kuma idan solan ka ya lalace, za mu je har gida mu gyara. A don haka jama'a masu kallo na da kuma masu sauraro na, ni ne Bashir. Na kasance ina garin Igabi a wata anguwa wacce ake kira da Ƙofa. Don haka ga mai buƙatar mu zai iya tuntuɓa na ta wannan namba kamar haka. Kamar dai idan mutum yana buƙatar a haɗa mai sola na TV ko kuma dai na fanka ko kuma dai wani abu dai makamancin shi, don haka zai iya neman mu ta wannan adireshi namu. Ofishin mu yana nan a nan Ƙofan Zaria Igabi. Kana kuma idan kana buƙatar namban waya namu shine 08084934991. Mun gode, mun gode.